Takaici, ranar nadama, ranar da da na sani da ban yi ba ba ta amfani, ita ce ran alkiyama. Manzala ne fa ta ce da sabbai, kun ga ku ba Allah, na gaya muku. Wasu 'yan munafukai ne suka yi ma wani abu, sai ce na ce ku ba Allah, ku bi ni in nuna muku yadda Allah yake. Duk zancen Allah a bakina kuke jin sa, duk abin da Allah yake so a bakin annabi ake ji, ko a bakin wani aka ji? A bakin manzan Allah aka ji, daga bakin sa ya fito. Ice in na gaya muku abu ku rinka yi, idan kuma ba za ku yi ba na tayi. Sai annabi ya miƙe tsaye, manyan sahabbai suka tayi suka rungume suna kuka, ya Rasulullah, in ka ban mu kadaballa mun bata wallahi. To ina gaya muku magana, wasu daga ciki suna ɗauke kai, sai in ƙyale ku da Allah ku ga yadda zai muku. Sai ga Jibril ya zo, wallahi da ka tashi gaba ɗaya Allah ba zai karɓi imanin su ba, har ma manyan sahabban gaba ɗaya. Sai manzo Allah ya koma i zauna, i rungume jikinsa ya shiru. Sannan ya ce Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, Sa'ad, Sa'id, Abu Ubaida, wanda aka musu bishara da aljanna, duk suna gaban annabi. Allahu ya ce wallahi da na tashi daga nan na tafi, har kuma Allah ba zai karɓe ku ba. Waye janyo musu? Wayansu ne. Kisa to da annabi ya ce ayi kaza, su da ma aiki suke. Annabi yana cewa aya ta ce ayi kaza, to wallahi a nan ba zai bar gun ba sai ta fara aiki. Saɓaninmu da sabon manzan Allah. Shi sa Allah ya ce ya ku masu imani, ku ciyar tun gabanin ranar bala'i ta zo. Wacce ce rana? Allah ce rana ce la bai'un fihi, ba siye da sayarwa a cikinta, kowa zai je tsirara, daga kai sai ɗan kyalle tunki za ka je wa Allah. Yanda uwarka ta haife ka tsirara, haka za ka je gaban Allah tsirara. Tabbas ka ce ya Rasulullahi, ya maza suke ya mata? Ya ce haba, a rana ana kallo ne? Ai ba a kallo, kana ta kanka. Yaushe za ka kallo wani? Kai kanka ka manta tsirara kake, bari aka samu damar kallon wancan tsirara. Ice ku sani fa ranar ba duniya ba ce, ita wata rana ce daban take. Allah i ware ta, ya dunkule ta, ya riƙe ta, ike ta kashedi da ita, yake ta gargaɗi a kanta. Allah ce la bai'un fihi, ba sai da saiwa a cikinta, dan zaka je ba kada komai, daga kai sai dan kyallen da aka kudundune ka da shi, shi ma ya ratattake, ya farfashe, ya lillike ma a jiki, ya zama ƙasa, za a tashe ka da shi. To kaji yadda Allah ya fara faɗar kalma ɗaya. Me na gaba? Wala hullatun, babu abotaka a ranar. Aboki da aboki Allah ce ɓata aiki. Abokin ka kudda kurse ka ce ba fa ruwa na, kawai ka je kai ta kanka, ni ka janyo mun sai nan kai nan. Musamman a ce dama abokin irin wanda zai ja ka nan ne, kana ki yana jan ka. To wallahi a ranar Allah ya ce, ai Qur'ani ne yake magana, babu abotaka a ranar. Wancan masa ya ce yawma yanfirul mar'u min akihi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani ba. Can haka Allah ya faɗa, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Haka Allah ya ce. Allah ne fa yake ma wannan gargaɗin. In kana takamar uwarka, a ranar za ta shige ka shige, ba ruwan ka ta ka manta da baba ka ce ta manta da kai ɗanta, ta kanta take. Allah Allah take ta sille ta ga ta ƙetare siraɗi ta je aljanna. Ta manta da 'ya'yanta ko nawa ne, miji ya manta da matarsa, ɗa ya manta da babansa. Ka duba dai kima ta tsakanin mace da miji, ɗa da uwa, babu ita a ran alkiyama. Kisa Allah ce to abotaka ma babu a ciki. Me na gaba? Wala shafa'a. Kar ka dogara ka ce a wane zai cece ni kan ne aiki. A'a, Allah ya ce ya aikinka, in ceton yi zo sai Allah ya kaddara a saka a cikinsa. Haka Allah yake so. Amma kada ka dogara da wane shi zai tseratar da ni kaza. A'a, Allah bai baka wannan umarnin ba. Allah ka she ike ma, kai ma ka yi ƙoƙari ka tseratar da wani mana. Haka Allah yake baka shawara. In kana tunanin wane ima, to fara kanka kiyamar laili, sallar tsakar dare, ka tsira da kanka, wani ma ta hanya kai tsira. Ba ka rinka tunanin a wannan ranar wani za ka laɓe a gunsa waye sha da kai ba. A'a, ba haka ranar take ba. Duk inda kake ɗaukar ranar, wallahi ta fice nan. Annabi ne fa da ya zabura da sabai ce wallahi in ka je gaban Allahu da aikin annabi 70, sai ka ji tsoron Allah ce wane me ka aikata a cikin rayuwarka da duniya a cikin umarni da hani da na baka. Annabi ɗaya sai ya shigar da mutanen Kano aljanna, aikinsa shi kadai. Amma ka ce ka je da aikin annabi 70, sai kai shakka Allah ya ce me ka zo da shi.
Shi sa manzo Allah ce kar ku amincewa Allah abu biyu, ba amincewa Allah abu biyu. Mutukar baka ji tsoronsa a duniya ba, wallahi sai ka ji tsoronsa a ran alkiyama, tsoro na tashin hankali kuwa. Allah ka tsare mu. To shi sa Allah subhanahu wataala ya ce babu ceto a wannan rana, an gane. Sai Allah ya ce wal kafiruna, ko Allah ya ce su kuma kafirai humu zalimuna, su ne azzalimai. Allah ya kage ka ce ba shi ya halice ka ba, kuma ya tashe ka a gabansa, me za ka ce? Ba wanda ya fi zalunci fiye da kafiri wanda ya kafircewa Allah. Na'am.
لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
To, wannan aya ɗaya ce, Ayatul Kursiyu aya ɗaya ce, kuma duk ƙur'ani ba aya mai girman daraja a gun Allahu kamar Ayatul Kursiyu. Kuma ita ta taro Allah gaba ɗaya, ta taro sirrin Allah gaba ɗaya. Duk abin da kake buƙata ga Ayatul Kursiyu nan, ita ce mafi girma, haka manzan Allah ya faɗa. Babun darajojin ayoyi a cikin Buhari da Muslim. Farko za ga abin da ce ma ayar da Allah ya fi so ƙwaya ɗaya, ayar da tafi daraja a fadar Allah, ayar da take nuna Allah Allah ne, ayar da take nuna kaɗaitar Allah, ayar da Allah yake gwaninta a cikinta, ayar da ta fitar da Allah zalla. Manzo Allah sai ce tafi girma a gun mala'iku, a gun annabawa, tafi girman sama da ƙasa, tafi girman duniya da lahira da aljannar da Allah zai baka, ita ce Ayatul Kursiyu. Allah ka samu dace. Allah sai ce Allahu la ilaha illahu. Wannan kalmar komai ta fassara shi. Ba wanda ya cancanci abota da gaskiya a can sama illahu sai shi wannan mai wannan sunan Allahu. Allahu la ilaha illahu. Ba wanda ya cancanci duniya gaba ɗaya ta bi shi ta bauta ma illahu sai mai wannan sunan. Ya ce Allahu la ilaha illahu. Ba wanda ya cancanci ƙago abin da babu ya ƙago shi illahu sai mai wannan sunan, shi kaɗai ne iya wannan. Allahu la ilaha illahu. Ba wanda bai da farko sai mai wannan sunan. Allahu la ilaha illahu. Ba wanda ba shi da ƙarshe sai mai wannan sunan. Allahu la ilaha illahu. Sarkin da ba a sa shi sai mai wannan sunan, shi kaɗai ne ba a sa shi. Allahu la ilaha illahu, shi ko ba a hana shi. Allahu la ilaha illahu kuma ya daidai ne shi kuma. Allahu la ilaha illahu, shi ya bai kowa aran rai, duk ran kowa na sani. To wannan kalma in kai ta fassara ta, wallahi sai a tashi daga wannan karatun ana fassara iyanan kawai. Ba wanda ya dace ya kago wata sai shi, inda shi waye. In Allah ya magana dama yana cewa sai ni, yana buwa da kansa da wannan ayar. Kisa kaga ruhi ɗin nan, sai Allah ya ce ni kaɗai nake da iko in kago shi, in bai kowa aro kuma in karɓe shi, kuma na zo karɓa baka isa ka ce ba za ka bani ba, dama aro ya baka, da ya karɓe shi kenan. Ko wa'azi da Allah yake ya faɗi wannan kafiri, ya faɗi wannan kafiri, ba dan yana tsoron kafirin ba, a'a, dan kai in ƙaramin mai gigiwa ne, sai Allah ce akwai wani fa kan na yi ka na yi shi, yayi goman ka, ya gama fitina kaf, sai na kama shi. Allah ba ina faɗan na maruzu ba, Yana faɗar Aba Jahal, da an zo kissarsa a ce Aba Jahal ya fitina, ya kaza, ya kaza, ya faɗi Darmashiru, ya faɗi Jalijan, ya faɗa Hamana, ya faɗi Fir'auna. Dai Allah ya faɗa ma kafirai, yau suna ina? Sai tarihi. Tunni Allah ya gama da su. Kai ma haka ne. Ina Annabi Ibrahim, ina Annabi Musa, ina Annabi Isa, Nuhu, ina Annabi Muhammadu? Babu. In kyan aiki kake takama, ga shugabannin masu aiki. Idan kuma fitina kake nema, ga yan iska can, tatattu kenan wa'incan. Duk cikin zuba wanda bai ce shi Allah ba ne, yau yana ina? Babu. Allah sa ya ce a Qur'ani, yake gaya manzo Allah, idhhab ila fir'auna innahu daga. Ya Annabi Musa, tabi gun Fir'auna, yana da takama da jiji da kansa. Me gaba? Faqul hallaka ila an tadhakka. Shin Fir'auna, kana son ma in wa'azi har ka gane Allah yanda ike? Fa arahu al-ayatul kubra. Me ya ce? Kai Musa, ba kai ne yaron da na rene ka a nan gidan ba? Kai, wato Allah gwani ne. Fir'auna fa i gama yanka jinjiri 150,000. Billahi lazi rijiya yake sa ai da an kajin sai ce wannan jinjirin yaushe aka haife shi kaza, sai ya zaro aska ya yanka shi, i cire kan, ya jefa shi a ciki, ya koma shimfiɗar sai ya bacci yadda munshari. Sai da yanka mutum 150,000 ya kashe su murus, izuba a rijiya, kuma ya kwanta yana baccinsa. Aka nuna masa manya-manyan ayoyi kala-kala, ba ayar da ba a nuna ma ba. Amma takamarsa ice da Annabi Musa, kai ba yaron nan bayan da na ne ka a nan gidan? Ice ni ne mana, kuma amma gashi in baka bi ni ba halaka kama tana hannuna. Kuma ka duba karamci na Allah da zai tura Annabi Musa, bai ce in ka je kai mahawa ƙawara ba ce, a'a, Musa mun sa yare ne ka, ya gama yanke jirajiran 150,000. Ni Allahu cikin gwaninta ta na ce to ya gama yankawa? Aka ce eh. Ice Jibrilu a ɗau Musa a kai ma, gashi ga Musa nan yanka shi, kuma shine annabin. Aka ɗau Musa aka tura gidansa, ya kuma gagare shi a gidan. Ba gwaninta ta Allah ba ce? Hikima Allah ya abun fa da ike nema ne duk iga ma yankawa, sai gashi wanda ika mata yanka ɗin ya dira a gidansa. Kuma ma fata abun mamaki, ta akwatu aka ɗau akwatin, wacce ta ɗau akwatin ma ita talkaɗa yarsa, ba ƙafa ba ido, aka ba ta, tana taɓa akwatin ta yi ƙafa ta idan, sannan kunnen ta i buɗe, ta tafi a guje gun Asiya. Ana buɗawa aka ga ɗan gashi idansa dara dara fari tas. Allah ya ce wa alaqaitu alaika mahabbatan minni. Muka ɗauki san a Musan muka jefa a zuciyarsu, muga ta yadda za a kuma. A zamanin, a duniyar zamanin ba jinjiri sai ɗaya, gashi nan kuma ka yanka shi. Aka ba shi kuma ya kasa. Ya zo bayan ya tafi ya dawo, mai Allah ya ce ma in ya zo? Wa qula lahu qawlan layyina. Musa, in ka je gun Fir'auna kar ka faɗa ma kai tsaye, a'a, ka gaya man magana ta ladabi ya fahimci kana ɗan jin nauyinsa. Ka ji hikima ta Allah dan a nuna ladabi a cikin addini. Da Annabi Musa ya je ba sa ce kai Fir'auna ni annabi, a'a, Allah ya ce wa qula lahu, kai masa magana ƙaulan, maganar layyina, mai laushi, mai tushi, mai sauƙi za ka yi masa. Baka da zuwa. To kajiyan da Allah ya in an zo maganar da ake buƙata a yi, kar a yi ma hawan ƙawara, a'a, a gaya masa magana ta adab, a yi ladabi. Abin da Allah ya gaya masa kenan, kuma da ya zo haka ɗin ya yi. Amma duk da ladabin da ya me Fir'auna ya ce? Khuzuhuma, ku kama su, ku samu su a kurkuku, ku ɗaure su. Shikenan magana ta ƙare. Kwanan su 3 a kurkuku, ba ci ba sha, Jibrilu ne yake kawo musu abinci daga Allah. Kaga me Allah ya anan yana nuna in ya aiko annabi ga abin da yake yi. Amma Fir'auna ƙarshe hallakar da shi akai, saboda mai ƙarshen fankamarsa ya ta ƙarshe ya ce ana rabbukumul a'ala. Ya tara Annabi Musa ikirawo da Annabi Haruna da Annabi Yusha'u, yana yaro bai zama annabi mu matashi, yana yaron Annabi Musa, ya tara su ce to ku haɗa mutanen ku zan yi magana. Aka cika tab, ya hau kan dutse, ya Musa ana rabbukumul a'ala, ku isarwa da Allah ni ne Allahn, in ma da naka ni a kansa nake, ni ne maɗaukaki a kansa.
Fa akadahu Allahu lakana al-akhiratu wal ula. Allah ce muka kama shi saboda fankamar da ya ta farko, ga ta ƙarshe yayi, ya ce shi Allah ne. Ka duba, sai da ya shekara 40 wallahi bai taɓa ciwon kai ba. In ƙura ta taso, in ya sai ta kauce ta nan. Bai taɓa jin ƙaiƙayi haka ba saboda lafiya da aka bashi. Ga mulki, ga kuɗi, ga mata, ga jama'a, kowa nasa ne. Da ni'ima ta ni'ima sai ya ce shi Allah ne. Ƙarshe ma ya ce, ya Hamana, gina mun wata hasumiya in je in leƙo ubangijin Annabi Musa, in ga wai ya yake ne. Duk ma a gama maganan, ni in je da kaina in yaƙe shi in dawo. Fir'auna fa, wanda ko rabin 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 gajimare ma ba za ka je ba. Kuma aka yi masa hasumiyar, ije ya leƙe leƙensa, i dawo, ce ai ya ji ya tadda Allah ma a zaune a wani gu, amma ya same shi yana bacci. Ka ji makareci, ko ya zata irin siffa ce ta ɗan adam. To shi sa Alƙur'ani ta yi sai ya kawo maka wasu bayanai, ba dan kowa ike bayanin ba, dan kai al'umman manzan Allah ka riƙe wannan abin ya zama wa'azi a gare ka. Duk i gama wannan fankamar gaba ɗaya, Fir'auna ƙarshe Allah ya hallakar da shi cikin sauƙi, Allah ya kashe shi. Ya gama yanke-yanken, ya gama fitinar, ya gama ta'addancin, ya gama komai, Allah ya zo ya hallakar da shi. Su wajen miliyan 1 ne Allah ya nutsar da su a ruwa. Ice amma shi kaɗai nake so a gagawarsa a kan ruwa, a tura ta bakin gaba don ya zama aya ga wanda suke bayansa. In ka zo kana takama sai ce akwai Fir'auna, abin da ya ba za ka yi ba, je ka Masar, gidan tarihi Egypt, ka je ka tadda shi na nan a rataye, shi kaɗai aka bari, kowa an nutsar da shi a ƙasa. Amma shi Allah ce a turo shi, mu tserar da fatar jikinka, a duba a ganka dan a san kai ne, da hashi za a yi ƙasa da shi. Allah ce shi kaɗai mu tserar da shi. To wannan dama ha Qur'ani yake, zai ɗauko i gaya maka dan me? Dan kai riko da abin da Allah zai gaya ma dan ka samu tsira. Shi yasa na sha faɗa, al'umma Annabi alaihi salatu wasalam Allah ya bata daraja, ya bata girma. A zamanin Attaura duk duniya ba littafi sai Attaura ɗin. Ma'ana a ce ga wani sahabin Annabi Musa wanne ya littafi kamar ƙawa'idi, haramun ne si. A zamanin Annabi Isa Injila ce. A zamaninsa duk duniya ba wani littafi da almajirinsa iwallafa guda ɗaya kamar ƙawa'idi, haramun ne, babu shi. Haka zamanin irinsa Annabi Idris, duk waɗannan annaba da suka yi aka ba littafai a zamanin su ba wani. Amma zamanin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam aka yadda mu wallafi littattafai duma-duma. Ga duk littafin da ka je kasuwa yanzu ka gani, bid'a ne, farar da shi aka yi bayan manzan Allah. Zamanin Annabi ba littafi guda ɗaya jimla gashi, babu shi sai Alƙur'ani. Shi ma Ƙur'anin ba jimla ba ne, ba a rubuta shi gashi kamar wannan 60 ba. Shi za ka ce duk sabon manzan Allah a zamanin Annabi ba hafizin Ƙur'ani sai manzan Allah. Dan ba a haɗa shi bare ka haddace duka, sai dai ka haddace wani izu 20, wani 30, wani 40, wani 10, wani 5, sai a ce ma hafizi. Saboda me? Ka taɓa can, ka taɓa can, kuma a haddar da kai akwai ayoyin da ba sa gunka na izinka, rabin izu ne a gunka, rabin izu yana gun wancan, sai an ɗauko naka da na wannan an haɗa sannan ya tashi izu ɗaya. Haka suka yi fa a wannan zamanin. Amma aka yi damo littattafai. Yanzu je kasuwa, an aka ɗaure ma wasu sufulan fago, aka ce ɗaga an ban masu, wallahi ba ka yi ɗaukar su ba. Kuma su suka wallafe shi? Al'umman manzan Allah ne alayhi salatu wasalam, saboda Allah ya yarda mi wannan. Shi sa wani ce da ni, mai isa wai Allah ya bayanin haihuwar Annabi Isa a Ƙur'ani, ya yi ta Annabi Musa a Ƙur'ani, ya yi ta Annabi Ibrahim a Ƙur'ani, ya yi ta sauran annaba a Ƙur'ani, amma bai ta annaba a Ƙur'ani zalla ba kamar inda ya wa'annan? Na ce akwai dalili. Su wa'ancan a zamanin su ba a wallafa littattafai. A zamanin Annabi an yarda a wallafi littattafai, kuma akan shi Annabi an wallafi littafi ya fi dubbai. In ka ɗau wancan sai ga daban ike da na wancan, wancan daban ike da wannan, wannan daban, kuma kowanne wani ma akan Annabi kawai dirfafi littafin har ya gama rayuwa, sai dai in ya ce ƙarshe ya ce wallahu alamu, Allah kuma shine mafi sani akan annabinsa. Wani kuma ya ce to ba ne ya san Annabi gaba ɗaya sai Allah, sai ya datse iya nan ya ƙure. Ka san Annabi ƙure matsayinka ike a gun ilimi in ka zo kansa. Kowanne annabi kai talifinsa gaba ɗaya, amma da manzo Allah din da kai da sani sai dai ka faɗa ka bar shi, ba ka iya ba. Dan wani da ya zo sai a buɗa ma wani ilimin, Sai i faɗaɗa shi fiye da naka. To kaga shi kenan ya fi ka ilimi, ya fi ka faɗin bayani a kansa. Allah ka samu dace. To yasa Allah subhanahu wata'ala sai yake gaya mana irin abubuwan da ya faru akan me, akan irin wa'yancan kafirai, kuma sai yake nuna mana mu ciyar tun gabanin wata rana ta zo. Mun yi nan ko akan Allahu muke kenan. Allah ya ce Allahu la ilaha illahu, ba wanda ya cancanci abota mar da gaskiya sai Allah. Wanne? Alhayyu, wannan yake rayayye ne, rayuwar da ba ta da farko ba ta da ƙarshe, rayuwar da ba a mata tarbiyya, a sa ta ko a hana ta ba a yi mata, rayuwar da ba a kwaɓarta, in ta yi abu haka take kawai, shine Allah. Wani iri? Yace alƙayyum, ya ce ni ban da ubangida, tsayayye nake da kaina, kowa yaro na ne, bawa na ne. Dama haka Allah ya ce shi alƙayyumu ne, mai tsayuwa da kansa, wanda ba wani a ƙarƙashinsa, ba wani a samansa. Ma'ana ba wani a ƙarƙashinsa wanda zai ce ai Allah daga kai sai ni, babu. Bare kuma a ce akwai wani a samansa. To shine alhayyu, rayayyen sarki wanda rayuwar ba a ce mata komai sai yadda ta yi. Alƙayyumu kuma tsayayye ne da zatinsa da kan kansa, shi Allahu. Shi sa yanzu kai in na ce ma kai kangararre ne, na cuce ka. Allah ko sai ce Allahu kangararre ne, shi dama siffarsa ce. Kamar ce ma kai girman kai ne da kai, na cuce ka. Sai ce Allah girman kai ne da shi, sai ce ya bawa na ni ne mai girma ko